Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Ibrahim Sani Hussein. Jama'a members na Smart Key, da wannan bidiyo ya zo ne ko kuma muna bayani ne dangane da yadda mutum zai registration a Probit da kuma yadda zai verify ɗin account ɗin still a Probit da kuma yadda zai placing order, yadda zai siya ko ya siyar. So da farko misali, idan mutum bai da link ɗin, to a ƙasan description ɗin bidiyon nan, in dai ka shiga YouTube ɗinmu, za ka ga link ɗin, za mu sa shi a wurin wajen registration kenan. So in kuma ka yi, still dai ka kalli bidiyon, insha Allahu muna fatan zai maka guiding yadda za ka yi placing order ko kuma ka siyar. So da farko misali, idan mutum ya shiga link ɗin haka ya buɗe. So kun ga abin da zai nuna. Wannan bayani ne kamar wanda bai yi ba kenan. So za ka cike information ɗin. Za su tura ma da confirmation code. Sannan za ka yi amfani da confirmation code ɗin wurin da za su nuna ma. Maybe za su tura ma a email ko kuma a abun nan ɗinka. Sannan ka tabbatar ka danna wannan agree ɗin dukansu. Agree ɗin nan ka amince da duka dokokinsu. So a gurguje, tunda mu muna da account, bara ku gani, za mu shiga login. Gashi insha Allahu. Na ga ina. Amma gaskiya mu ɗauko application ɗin zai ɗan fi sauƙi. Saboda application yanda zai ɗan buɗe ma ba kamar yanda website ɗin zai buɗe ma ba. Don cikin application ya ɗan fi tsari. So yanzu bara mu koma cikin application ɗin. Tunda ni ina da application ɗin, kun gan shi. So the same thing in kuka lura kamar yanda wancan ya nuna ne. So na farko ga in kuka lura akwai sababbin coins wanda aka sa su a jiya kenan. In kuka lura gashi nan new coins a wuraren. So ga Smart Key shine na farko. Ba wai saboda shi ne aka fara sa ba, saboda duk ya fi sauran kuɗi ne. Sai ga wani Ether one na. So tunda dai mu abin da muke buƙata. Yanzu misali muƙaddara mutum ya shiga registration haka. So akwai verifying da zai yi na account ɗin shi, mutum zai koma shiga setting. Idan ya shiga setting zai ɗan shi idan ya shiga, sorry please, kun ga nan suna magana na an yi, sai an yi login. Ashe ba riga na yi ba. So duk wanda ya log out za su tura confirmation code ta cikin email. Cewa wannan idan har naka ne, ka tabbatar cewa idan za ka sa email ɗin ka yi confirming email ɗin da ka sa gudun kar ka je ka yi manta ko kuma wajen password. Saboda wannan ba kamar sauran website ba ne. Dan yanzu wannan a haka login da zan yi za su ce mun, za su tura mun confirmation code in ba sa'a ba ta cikin mail ɗina. So yanzu gashi ma dai yayi, ba su riga sun tura ba. Amma sometimes wani zubin zuwa yake sukan ce za su tura. So na farko idan mutum ya shigo, kamar yadda na nuna mana ɗazu nan, waɗannan su ne sababbin coins. Muka lura Smart Key shine na farko a wurin daraja kenan daga farawan shi jiya. So ga exchange a ƙasa, ga history, ga wallet. Yanda mutum da farko mutum zai yi depositing, kamar zai ɗauko Smart Key ɗin shi daga Trust Wallet ko kuma MetaMask ya deposit ɗin shi a nan saboda exchange. Da farko mutum zai shiga wallet. Wallet nan kenan. Gashi nan a ƙasa. So idan aka shiga wallet, kun ga abin da zai nuna mana cikin account ɗin kenan. Misali yanzu kamar ina so in siya ne. So in muka lura ga Ethereum nan, ga USDT. To da wayannan abu guda biyu da su ne kaɗai aka yi abun nan. Da wannan USDT da Ethereum. Waɗannan su ne kaɗai guda biyun wanda za ka iya exchange ɗinsu in muka lura. Sannan ga kuma Smart Key ɗin mu a nan. Shi ne a tsakiya kenan. So a gurguje misali idan kamar zan yi depositing na USDT zan yi da shi ko kuma Ethereum, to idan mutum ya shiga ba wani wahala ba ne. Ga deposit na ya nuna. So za mu shiga deposit ɗin, muka ɗan jira shi zai bamu address ɗin. Mutum zai copy ɗin shi sai ya koma can ya je ya turo Ethereum ɗin shi. Haka idan Smart Key ɗin zai turo, so falillahi alhamdu shi ma zai buɗe. Amma ba lalai ne ka ga ya nuna Smart Key a nan ba. Za ka koma nan wurin ka rubuta SK ɗin kamar dai yadda muka san code ɗin ke yana nan. So zai nuna ma. Wannan saboda ɗan akwai Smart Key a ciki ne shi yasa ya nuna. So za mu zo. So kun gani ma still dai tun jiya dai abin da suke nuna akwai sun yi wani suspending. So wannan dai ya fi sauƙi wurin siye. Amma gaskiya bisa shawara duk wani member ko kuma abun nan da ya san yana so ya yi amfani da Smart Key ko ya siya ko ya siyar, So ta cikin Uniswap ya fi sauƙi gaskiya. Dalili, saboda tun jiya smart key anan gashi baya depositing, baya withdrawing. Suna wai yana suspend. Ya kamata dai mutum ya san wanda zai yi da wuri gaskiya. So misali, kuma kaddara mutum zai siya, dole za su buɗe yadda mutum zai kwashe. Kaddara mutum zai siya ɗin ne kamar yadda nuna mana. So ga exchange nan. Muka tsaya muka lura, ga coins nan gasu nan suna da yawa. So kamar yadda muka sani, idan deposit ɗin ne a nan na USDT, misali kamar wannan da wannan nake da shi, ina da 1.9 USDT. So zan koma nan a cikin exchange ɗina, ai ga USDT ya nuna mun. Ga USDT na nuna mun. So a cikin USDT nan da ya nuna mun, dole nan zan koma. Idan na taɓa Bitcoin ya koma under Bitcoin, na taɓa Ethereum ya koma Ethereum. So misali idan kamar da yadda kuka nawa da USDT ne, ina shiga nan zan rubuta SK. So zai bani SK stroke USDT, kun gan shi. So ga SD dan ga na Ethereum nan. So sai in shiga wannan. Bayan na shiga, kamar yadda kuka gani, to ga yanda sketch ɗin yake nunawa. Ga shi nan, wannan shi ne kamar yadda wanda suka yi order da kuma wanda suka place wanda suka siya. So in siya zan yi, zan shiga buy. Nan wurin, nan wuraren waɗannan already an riga an sayar da su. So ya kamata mu take note. Don wani ya kalli la'akari da nan kamar abin ya fi tsada, ya fi sauƙi, sai je ya shiga, sai ta yi, to ba zai yi ba domin Allah. Saboda an riga an abin nan ɗin shi. Wannan wanda aka riga aka saida shi. Nan wurin, nan ne za mu koma mu duba idan akwai wanda ya place order shi da sauƙi, sai mu siya. In kuma duka kila price ɗaya ne, to falillahi alhamdu. So yanda mutum zai yi ya duba wanda ya ɗan fi sauƙin ma dai, kamar in muka lura a sama gashi, ga price ɗin shi 0.11100 USDT each one, per one kenan. To yanda mutum za ka gane nan wurin, za mu koma mu dinga dubawa. Misali kamar ga can so muka lura duk ana 0.12 ne, wani ya fi tsada. Ga wani ya sa 2,000, kana sa shi, kana taɓa shi, zai baka equivalent to total abin da za su baka. Yanzu misali nan wurin, wannan total USDT da za a caje ni ne wanda za a bani smart key wanda ya kai 20,252,364.2392 total kenan. Amma akan farashi nawa? Akan wannan farashin, wannan farashin duk guda ɗaya ya sayar da shi ko kuma zai sayar da ya place order shi akan duk guda ɗaya 0.1369 USDT kenan. So idan mutum yana ganin zai iya yi da wannan, so falillahi alhamdu sai ya yi shi. In kuma kamar yadda na faɗa za mu duba wanda nan fa sauƙi ne, to shi kenan. Dan ba wanda bai buƙata sauƙi. So za mu koma sama, dole za mu samu wanda yake ɗan sauƙi sauƙi. So kun ga duk waɗannan sun nuna mana wanda suka yi placing order a nan wurin suna da buƙatan price ɗin shi ya kai 0.11420. So kun ga nasu kamar ya ɗan yi tsada kenan. Amma idan muka lura da kyau, so dole dai haka idan mutum yana buƙatar ya siya, dole in dai ka damu dole ka siya. So za ka duba wanda ya ɗan fi sauƙi. So wanda ya ɗan fi sauƙi shine dai ga nan a sama. So misali kamar nawa total USDT ɗina da ya nuna min cewa ina da USDT 1.9822. So zan duba wanda ya fi sauƙi. Shine misali wannan na farko. Ga can a sama. Da na taɓa shi zai nuna min a nan wuraren. Gashi shine wannan. So da yanda ya nuna min ɗin nan. To na ɗan yi screenshot ɗin shi ne saboda ina da buƙatar wani abu da zan yi da shi. So yanda ya nuna min haka ɗin nan. Gashi nan USDT 2,106 shine wanda za a bani wannan akan wannan ya placing order da shi guda 18,449. So ya danganta da yanayin yadda mutum yake da ra'ayi na abun nan ɗin, na placing order ɗin. So kamar yadda na ce muku shine ɗan fi sauƙi. Domin yanzu zan iya editing a nan. Ina yin editing a nan zan iya yi. So amma ba zai siyu ba. Zai nuna min yana pending tunda babu wanda ya placing order shi a wannan price ɗin. Amma tunda wannan yanzun nan akwai shi, to yanzun nan zan siye shi, za ku gani. Total abin zan koma nan USDT ne suka ce, sai in koma in sa price ɗin akan ni ne zan siya. Misali bara in ce zan siya guda ɗaya 1 USDT.
So kun ga za su bani smart key 8.7569 USDT. So yanzu ina cewa buy ɗin nan, ina shiga buy, ya siyu. Ba zai jira a pending ba, zai siyu. Yanzu misali gashi nan. Idan na ce zan siya, za su ɗauki order price, gashi nan 0.1142. Shi ana nuna min cewa na gamsu da haka. So total order na guda ɗaya ne, sai in ce buy. So ba zai yi ba. Kun ga bai yi ba. Maybe saboda abuna ya yi kaɗan ne total ɗina. To bari in ƙara magani ko zai yi. To kun ga order na ce success. Yanzu da za ku duba a cikin buy ɗin nan, total wanda aka siya. Kun ga dole za ku samu nawa. Kun gan shi a sama. Shi ne siya ne yanzu dai 1.49. Shi ne wanda na siya yanzu. Yanzu nawa ya koma sahun wa'inda nan a matsayin wa'inda suka siya. Yanzu nan na siya, shi yasa nawa ya nuna a wuraren. So zan koma baya yanda zan gane cewa abin nawa yayi ko bai yi ba. Idan na koma kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa zan shiga. Farko shi history zai nuna ma abin da ka siya ne da wanda ka yi pledging yake pending. In kana da buƙatan cancelling ka yi. History dai kowa ya san ga inda yake, ina tunanin insha Allah. Gashi. So bara in zo in shige shi. Gashi. So kun ga nawa USK ɗina zuwa USDT kamar yadda ya nuna a can 1 0.1111. Kun gan shi ya sai filled 0. So abuna bai yi ba. Domin inda ya yi, a order history zan gan shi. A order history shi kuma wa'inda na abu nan ne. Sorry, a nan trade history nan wa'inda na siya ne na siyar. So in na koma wallet na, still abuna yana nan kamar yadda yake, kun gan shi USDT. Dama ina da 1.9. So kun gan shi bai riga ya je ba. So dole zan koma history in ƙara in yi cancel ɗin abuna a open order. Idan nayi cancel, to yanzu abuna yana nan ya koma. So zan koma can baya still. Zan ƙara rubuta SK ɗin. Sannan magane duka wannan the same procedure ne haka idan mutum zai yi da Ethereum. Idan mutum ya gashi nan zan shiga. Kamar yadda na muku ɗazu, nawa zai fita yanzu, kun ga yanzu ba shi. To ga price ɗin ma ya ƙaru yanzu. So duk da haka, kamar yadda na faɗa, mutum zai ɗan duba wanda ya ɗan fi sauƙi. Har yanzu dai ana nan dai ba wanda ya fi sauƙi. Don 'yan kasuwan namu irin namu ne. Don suna nan suna bibiye da abin gaskiya. Kun gan shi. So idan ma Ethereum ne haka za a yi. So bara dai in ƙara jarabawa. Ina so in siya ne saboda akwai wanda bai san in ya jarraba ɗin nan gaskiya zai ga kamar bai fahimta ba. Bari in ƙara sa abuna guda ɗaya. Gashi nan. Maybe ina ga yayi minimum lowest. Bara in ce 0.8. To ya ce order success. Sai dai na ƙara komawa history ina ƙara duba shi. Shin yayi? So kun ga yanzu yayi. Yanzu ya koma trade history. Gashi nan na siya 1.7. Shi wanda ya siye shi gashi nan ƙarfe 2:30 da minti 2 da saƙon 13 GMT agogon Najeriya kenan. Idan na koma wallet na zan ga gashi smart key ɗina ya ƙaru, ga USDT ɗina ya ragu. So wannan shine taƙaitaccen bayani dangane da yadda mutum zai sayi order. So kamar yadda nake ba mu shawara a baya, gaskiya ga wanda yake buƙatar siye ko sayarwa, ya amfani da Uniswap ya fi sauƙi. Dalili, kun ga yanzu kamar yanzu wannan ba zan iya withdrawing ɗin shi ba. Kun gani? Yana suspended due to a following reason. So dole kun ga yana da buƙatan shawara wanda mu dai kam ɗan taƙaita sanya smart key ɗinmu mai yawa ko kuma USDT mu ko Ethereum wajen siye ko siyarwa. Saboda kar ya zo ƙila muna da ƙwaya-ƙwaya. To gaskiya ta cikin Uniswap sha yanzu magani yanzu ne ya fi sauƙi. So wannan shine taƙaitaccen bayani dangane da yadda mutum zai yi swapping na abun nan. Sannan da Allah kada mu ɗan manta da tunda wannan kamar sabon channel ne, muna ɗan buƙatan insha Allah mutum ya ɗan danna mana subscribe. Domin duk wani sabon abu in Allah da ka gama tambaya, in dai kai member Smart Key ne, ina wannan fatan. Domin Allah da duk wani sabon abu da zai fito. Kamar yadda shi wasu suka sani, shi subscribing ba wai kuɗi ake ɗauka ba wani abu, a'a.
Kawai ana alerting ɗinka ne ka gane cewa wannan channel ɗin an sa sabon kaza dangane da kaza da kaza kaza, a tura ma email ɗinka. Ba wai wani abu ake ɗauka ba. So wannan shine takaitaccen bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne Ibrahim Sani Hussein daga Zaria.